Binciken ya bayyana nasarorin da aka samu wajen inganta kiwon lafiyar yara, tare da bayyana ƙalubalen da aka gano yayin ziyarar sanya ido a cibiyoyin kiwon lafiya. Da take bayani kan mahimmancin taron, Daraktar Gudanarwa ta Integrated Child Survival Advocacy, Dr. Fatima Adamu, ta ce taron wata dama ce ta duba nasarorin da aka samu, gano giɓin da ake da shi, da kuma samar da hanyoyin magance ƙalubalen da ke kawo cikas ga harkokin kiwon lafiya.
To, dalilinsu shine muna da wani program da muke ce ma ICSA, watan harkan kula da harkan kiwon lafiyan yara, wanda ake gabatar da shi a jihohi wurin guda biyar. So Kebbi yana cikin su. Shi objective ɗin, manufar wannan program ɗin shine a supporting, a kama ma ƙananan hukumomi domin su kashe kuɗi da kuma kula da harkar lafiyan yara. So mukan yi shi kowane bayan kowane wata uku uku, mu haɗa ciyamomi da daraktocin lafiya domin a tattauna a ci gaban da an ka samu da kuma matsalolin da akwai, domin a zauna domin a fuskanta. Saboda haka, alal misali, mun samu shugabannin kowane local government na community, ba ciyamomi ba, waɗanda muke ce ma LAT group. Shugabannin LAT sun zo domin sun gabatar da abubuwan da suka ziyarci asibiti ta suka gaggani, suka gabatar, aka ga ya za a yi walwala matsalan da aka gani, kuma inda aka ci nasara, domin a yaba, a yi godiya.
Da yake magana a madadin shugabannin ƙananan hukumomi, shugaban ƙaramar hukumar Ingaski, Honorable Munir Abubakar Wara, ya yaba wa Nana Girls and Women Empowerment Initiative bisa ƙoƙarinta na inganta harkokin kiwon lafiya. Ya tabbatar da cewa ƙaramar hukumar za ta ci gaba da bayar da goyon baya wajen bunƙasa ɓangaren kiwon lafiya. Shugaban ya kuma yi kira ga sauran shugabannin ƙananan hukumomi da su ci gaba da baiwa harkokin kiwon lafiya mahimmancin da ya dace. Yana mai bayyana kiwon lafiya a matsayin ɗaya daga cikin muhimman ɓangarori da ke buƙatar kulawa mai ɗorewa.
Kamin a tattaunawa ma ya kamata kuma a yi godiya ma a yi game da su wanda suka haɗa tattaunawan, saboda wani abin suke suna mana mu suke yi ma, ba kan suke yi ma ba. Abu ne wanda shafi yara, ya shafi sha'anin lafiya. To abu ne wanda yake muna buƙatar, yana buƙatar a godiya tukunna na musamman kamin a zo da wannan bayani din. A wannan tattaunawa ɗin shi ke sa a samu ci gaba. Ai shi ne abin da dama ake daɗe ana buƙata ba a samu ba, amma yanzu alhamdulillah, da kasancewar Nana Girls da ta shigo cikin wannan abin, ta zama kamar mediator tsakanin mu da community, tsakanin mu da ainihin abin nan duniya ma baki ɗaya. So wannan abin abu ne wanda ke mai muhimmanci ƙwarai da gaske.
Ɗaya daga cikin mahalarta taron ya bayyana mana ra'ayinsa kan mahimmancin shirin. Shugaban kwamitin ci gaban unguwa, Alhaji Bagudu, ya yaba wa Nana Girls and Women Empowerment Initiative bisa shirya taron, ya kuma yi alkawarin cewar al'ummar da yake wakilta za su ci gaba da bayar da goyon baya domin cimma manufofin shirin na kare rayuwar yara.
Matsayinmu na WDC, akwai abin da ake cima 225 facilities, waɗanda yake asibitoci na PHC guda 225 waɗanda yake suka watsu a cikin local government na jiha ɗin nan. To ko ina akwai WDC chairman wanda ke kula da kowace asibiti cikin 225 ɗin nan. Sannan suna zaunawa su yi meeting su ga abin da suka iya yi domin a taimaka ma ma'aikatan lafiya su gabatar da aikin su yadda ya kamata da kayan aiki kuma.
An dai kammala taron da raba labaran nasarorin da aka samu, tare da gabatar da shawarwari da kuma hanyoyin inganta harkokin kiwon lafiya da kuma hanyoyin da za a bi a magance ƙalubalen da aka gano yayin ziyarar sanya ido a cibiyoyin kiwon lafiya daban-daban na ƙananan hukumomin jihar Kebbi guda 21. Daga nan birnin Kebbi, Aisha Aliyu Brigade, Skylight Media 101.